A ƙoƙarin gwamnatin jihar Zamfara na tallafawa mutane, musamman marasa lafiya, a fannin kiwon lafiya, a yau an ci gaba da yi ma mutane ayyuka kyauta, wato operation kyauta, a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura, inda aka yi ma maza da mata da ƙananan yara da ma manya aiki kyauta da magani kyauta da kuma baka kuɗin mota kyauta, in ta kama sai ka koma gida. A yau an zagaya da manema labarai a wannan asibiti har a ɗakin tiyata, inda muka gani wa idanunmu yadda wannan aiki yake gudana. Babu shakka wannan gagarumin aiki ne da ya samu sambarka ga waɗanda suka amfana da wannan shiri. Waɗansu sun yaba ma Gwamna Dauda Lawal Dare bisa ƙoƙarinsa na samar da wannan tsari na kiwon lafiya kyauta ga al'umma. Sun yaba wa ma'aikatar lafiya wadda ta ƙirƙiro da wannan shiri. Sun kuma yi yabo sosai ga shi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawan bisa sanya su kuma suka amfana da wannan tsari na yi musu wannan aiki kyauta fi sabilillahi tare da basu magani. An zagaya da mu har a ɗakin tiyata, mai yiwuwa waɗansu hotunan za su iya tayar muku da hankali. Idan yau ka fara bibiyar wannan kafa ta Mai Biredi TV, ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Yanzu bari mu zagaya tun daga ɗakin tiyata har zuwa waɗanda suka amfana da wannan shiri domin ku ji irin abubuwan da suka ce dangane da wannan gagarumin aiki da aka yi musu.
Ma aka yi tiyatar ko yadda ake kan tiyatar. Muna fatar Allah Ta'ala ya ba waɗannan bayi nasa lafiya wanda suke kwance a wannan asibiti. Allah ya sa ya zama ƙarshen wahalar kenan. Allah ya sa an yi nasara a wannan gagarumin aiki da aka yi musu a wannan rana. Yanzu bari in shiga da ku mu yi hira da waɗanda suka amfana da wannan tallafi na operation kyauta, wato operation ɗin da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya ɗauki nauyi. Yanzu ga mu a wannan ɗaki na yara, bari ku ji tattaunawar mu da waɗannan bayin Allah.
Me ya sunanki?
Sunana Zuwaira.
Me ya sunan wanga yaron?
Sagir.
Me ya faru da shi ne?
Cibiya.
Cibiya.
Da abun nan niyya suka ce za su mai aiki guda, za su mashi sai ya ji sauƙi a mai guda.
Yanzu an yi mishi aiki?
Eh.
To nawa kun ka biya?
Ko sisi ba mu biya ba, kyautar Allah an ka muna, Allah saka da alheri.
Ya ɗauki tsawon wani lokaci da wagga lalura?
Tun da an ka haife shi.
Tun da an ka yanzu shekarar shi nawa?
Shekarar shi 3 da wata 2. Da wata 2.
Da wata 2. Daga wani gari kun ka taho?
Shakal.
Kin tabbatar ba a shi ko sisi ba gare ku?
Ko sisi.
Kyauta an kai muku. To ya kike ji bayan an gama aikin yanzu? Ya kike ji? Ya kike ji?
Ina ji daɗi ga rayuwata. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya biya.
Wace godiya zaki?
Na gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada mana an mana wanga, an ma wanga yaro wanga aiki. Na gode, Allah saka da alheri, Allah Ubangiji ya haɗa mu da su gidan aljanna Firdausi. Allah ya biya. Saka da alheri.
Me ya sunanki?
Habiba.
Habiba, ya kike da wanga yaro?
Ƙanina ne.
To me ya faru da shi ne?
Abin na hainiya. Sai to mai tun yana ƙarami.
Ya ɗauki shekara nawa yanzu da haihuwa?
4. 4 years.
A wannan aiki da aka yi, shin an biya ko kyauta aka yi muku?
A wallahi komi babu ko sisin mu. To kaga ai hakan na da kyau. Ana ɗaukar nauyin talakawa wanda aka gajiyayyu ana ɗauka, to ai kaga hakan na da kyau. Gaskiya ba a taɓa samun gwamna wanda ya ɗauki nauyin wa'annan mutanen ba kamar shi.
Wani gwamna kenan?
Wannan Dauda mana ya yi aiki sosai, kaga ya taimaka ma wa'anda aka gajiyayyu. Akalla za a ma aikin zai kai 100,000 da wani abu. To kaga an ma kyauta, ai ka ji daɗi ga rayuwanka. Ni wallahi ba abin da zan ce bai, Allah ya saka mai da alheri. Ba ma 8 zai yi ba, Allah ya sa ya yi 20 ya ana yi. Tamkar ka na samu mijin aure da an ka mai aikin nan. Haka nan na ji saboda ƙanena ne. To Allah Ubangiji ya sa ya yi 20, ba shekara 8 ba, Allah ya sa ya yi 20. Haka muka so. Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, Allah ya sa ya gama da duniya lahiya. Allah ka bashi abin da yake nema duniya da lahiya. Allah ka sa ya kwanciyar kabari lahiya lau, ba da tambaya komi ba. Alhamdulillah ala kulli halin, Allah mun gode maka. To kaga babu ko sisin mu, alhamdulillah ala kulli halin.
Haka kin dai tabbatar da wannan aiki kyauta an ka muku, babu ko sisin ku?
Babu ko sisin mu. To ai kaga mun ji daɗi. Da za a yi ta cin gaba a haka, a yi ta yi, a yi ta yi, ai kaga za mu warke. To Allah Ubangiji
ya za a biya waɗannan kuɗi a yi aiki, kina tunanin za a biya kamar nawa a yi miki wannan?
To gaskiya za a iya biyan ka, za a iya kashe 100,000 ko Ga mutum guda.
Ko ga mutum guda?
To kaga an ma kyauta, magani kyauta. Muna da yawa. Magani kyauta, komi kyauta. To kaga ai mun samu ruhin asirin Allah, haka ake so. To Allah ya saka mai da alheri. Allah ya sa ya yi 20.
Me ya sunan ki?
Sunana Maryam.
Maryam, daga wace gari?
Daga nan Zamfara.
Wace local government?
Gusau.
Gashi Zawiya, gashi mun yi ma ga ayi ma wannan yaron naki aiki.
Zawiya.
Shin nawa kuka biya da aka maka wannan?
Gaskiya ko sisi ba mu biya ba.
Ko sisi?
Ko sisi.
To ya kuka yi da masu aikin?
Kamar da me?
Kamar ba su yi takura kuma ko?
Gaskiya ba matsala, ba su takura ba, alhamdulillah.
Kin taba kai shi asibiti an ka nemi ko nawa za a yi mishi aiki?
Ban taba kai shi asibiti ba gaskiya.
To amma da zaki a kai shi asibiti, nawa kika tunanin za a yi mishi wanga?
To wallahi ba mu sani ba. Dan inda za a mu tahi sai an ci mu kuɗi. Ba mu san iya adadin abin da za a ci ba.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare shi ya ɗauki nauyin wannan aiki kyauta. Wace godiya za ki zuwa gare shi?
To, godiya ya an mai ita kuma Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah shi biya shi, Allah ka ƙara aza shi bisa ga nasara, ga ci gaba. Duk abun da yaka nema na alkhairi Allah ka bashi. Mun gode, Allah ya saka mai da alheri. Allah shi ƙara ɗaukaka shi matsayin matakin da bai inda bai tsammani ba. Mun gode, Allah shi biya. Allah ka ba mu ƙarin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Sannu baba.
Sannu ka dai, sannu ka dai, sannu ka dai.
Baba, ya jiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah, shukura, alhamdulillah. Gwamna ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alheri. Ubangiji Allah shi kare da shirin masu shiri. Allah shi kare da shirin makiya. Ya taimaka musulmi Allah waɗanda lalura ta sama an ka kawo su asibiti an kai musu aiki. Ubangiji Allah shi ƙara mai nasara, Allah shi ƙara mai nasara, Allah shi ƙara mai buɗi, Allah shi ƙara mai A ko kwabo.
An biya kuɗi, baba? Ko kwabo ba?
Ko kwabo ba a biya ba, ko kwabo biya, duk cikin taimakon gwamnati. Allah saka mai da alheri. Ubangiji Allah shi kare shi da shirin makiya don girman Qur'an da surori ne. Na da lokacin Allah da Allah ki da Allah Abbas Ali Jafaru.
Baba.
Na'am.
Ka daɗe kana fama da wannan lalura.
Eh, to lalle lokacin da an kama aiki shekara 14.
Shekara 14.
Eh, shekara.
Kasancewa amma aiki kuma yanzu kyauta ba a shi ko sisin ka ba, ya kake ji?
Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Ubangiji shi tsari da tsari ne don girman Qur'ani da surori ne, alhamdulillah.
Wani ma aikin ga likitoci sun musguna ma?
Ba ko alama.
Ba ma wata bakan magana
Duk wata bakan magana ba sai mai ita bayan Allah ya so.
Allah ya sawa.
Abdulmajid, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan.
Muna wa mai girma gwamna bayani. Sunana Alhaji Tukur Aliyu Makau Kuryan Madaru. Mahaifina ya samu wannan matsala, an taɓa mashi aiki shekara 14 da suka wuce. So daga baya kuma sai abun ya sake dawowa. So bayan mun riga mun zo da shi, muna magana cewa mu je mu biya kuɗi a zo a yi mashi wannan operation. So shikenan sai aka ce to ai mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, Ubangiji Allah shi saka mashi da alheri, ya ce ai duk wanda adda matsala irin wadda za a wa operation haka ya zo a yi mashi operation. So kuma ba ko sisinka ba an ko kwabo ga mutum. Likitoci kuma alhamdulillah sun yi ƙoƙari 100% saboda ba su musguna ma ainihin su patient ɗin ba. Gaskiya muna wa mai girma gwamna addu'a, Ubangiji Allah shi saka mashi da alheri don girma da Qur'ani. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri don girma da Qur'ani. Kuma muna mai addu'a, Ubangiji Allah ka tsare shi ga sharrin masu sharri. Su kuma duk wanda baya da lahiya, Ubangiji Allah ka bashi lahiya don alhurma da kawo Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu muna addu'a ga mai girma gwamna, kuma duk da muka yi sallah azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, in Allah ya so sai mun mai addu'a, Ubangiji Allah shi saka mashi da alheri, Allah ya kare shi ga sharrin masu sharri. Zaɓe na gaba kuma bi iznillah shi a gwamnan mu in Allah ya duniya don Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don duk wanda ɗan jihar Zamfara ya ce Dauda Lawal Dare bai taimaka mashi ba, to ko shi awwa ƙarya yake yi, saboda bakin gwargwado ko magana insecurity gwamnan ne yana ƙoƙari. Ubangiji Allah ka saka mashi da alheri, Allah ka saka mashi da alheri 100%, Allah ka kare shi ga sharrin masu sharri. Ko kana da ƙarhin da za ka yi wannan abun, ka zo an ka ce ga gwamnati tana yin shi ta yi maka, ka ji daɗi 100%. So kaga wanda ma bai da ƙarfi ya zo an ka taimaka mashi, ina ga mutum da da ƙarfi. Wannan matsala ta samu mahaifina, ina Abuja, an ka buga min waya, an ka ce duk abun da nake ni baro ni zo. Mun zo, an zo an yi shi duk abun da za a yi mashi. Ana magana za a mashi abu, sai a ce ai mai girma gwamna gashi ya turo ya ce a zo a ma mutane irin waɗannan abun kyauta. Kuma duk wanda annan ya ce an yi mai wannan abun likitoci sun musguna mashi, ko shi awwa ƙarya yake yi. Kuma duk wanda annan ne ya ce an yi wannan abu likitoci sun karɓi naira 10 gare shi, to wallahi ƙarya yake yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode. Ubangiji Allah ka saka mata alheri, mun gode ƙwarai.
Shi na taya na rasa hanyar bi, ba wai ta in lahiya ta yi ba, ta rabin tiyar dawa ne ka so in samu a lokacin ya bumbule ya faɗi, sai da makwabta suka taimaka ma aka sai mai magani na 1,800. Sannan waye gari na je ji sauƙi, sannan waye gari ya sake dunkule shi kuma har yau jiya makwabci na kashe 3,000 aka sai mai, aka yi mai allura muka ji sauƙi. Na je ga wasu likitoci an ka ce man guda biyu ne 50,000, 95,000 zan biya. Na ce wallahi sai dai in yi haƙuri da shi. Suka ce a'a, in biya 50,000. 50,000 na yi wata 3 ina biɗar su ga jama'a ban samu. Sai ran Alhamis Ran Laraba. Sai ga magana tun shi ma aka fara faɗa ma ni na tafi wurin aiki, ina dawowa sai aka ce ga ana wanga aiki kyauta, mai girma gwamna, gwamnan arziki, gwamnan alheri ya sake buɗe wanga wurin. Sai na zaburo na taho. Lokacin da na taho ban zo da shi ba, aka ce ma in yi ƙoƙari wansa hakin in dawo da shi. Da jiya na dawo da shi, an kai man screening, an kai man komi. Yau da ikon Allah, bari yin jama'a da yin Allah, Allah kaddara an kai man aiki, yanzu lahiya, an hidda mai ciwon nan yadda ka san kice.
Appendix ne ko?
Appendix ne, yadda ka san kice, kuma ka ga yadda yake don ya daɗe tunda an ce yana fara ka da shi.
Baba, ku daga wani ƙauye kuke?
Mu yan Gusau ne.
Yan Gusau ne.
A Wala Tudun Wada.
Wala Tudun Wada. To kasancewa an muku wannan aiki, kuma gwamnati ta ce a yi muku kyauta, an ka muku shi ko kun biya kuɗi?
Shin ma faɗin magana an kaji muna yawan surutu sai ka ji hawaye sun kalle ga dattijo. Kyauta.
An ka yi shi.
Kyauta. Aka yi kwanje kwanje aka ce man ga 4,000 in sai ma yaro magani. Bayan an yi bani kuɗi.
An baka magani.
An bani magani yana nan, kuma an bani 4,000, kuma an man aiki kyauta maimakon 50,000 da zan kashe. Na ce ma na yi wata 3 ina biɗar su ban samu ba. Sai gashi Allah man an kai man shi kyauta, aka ban magani, aka ban kuɗi kuma in sake sai mai wasu abubuwa wanda zai ji ƙarfi. Allah saka ma gwamna da alheri, Allah saka mai da alheri. Abubuwan ya kai na alheri Allah shi biya shi, Allah shi biya shi. Duk wani mai bi gwamna da shiri Allah shi mai da abu ne. Allah shi ba mu tsaro kuma Allah shi taimake shi wajen tsaro.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.